Wato a wannan karan wajibi ne mu yaba wa shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Ahmad Bola Tinubu a bisa kalamai na martani da ya mayar wa wancan shashasha ɗan giyan, wato Trump, shugaban ƙasar Amerika. Ga wanda bai sani ba ya sani, shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Ahmad Bola Tinubu ya bayyana wa Trump cewar duk abin da yake faɗe ba gaskiya ba ne, kuma yana tabbatar wa Trump cewar Najeriya ba ta jin tsoronsa. Najeriya ba sa'ar rigimarsa ba ce. Idan yana shiga wasu ƙasashe ya ci banza da bulus, to wallahi tallahi idan ya shigo Najeriya sai ya da ya sanin shigowa Najeriya. Mun sani cewar Amerika kun fi mu ƙarfin makamai, kun fi mu ƙarfin na'urorin zamani, amma abin da ba ku sani ba shine waliyai bayin Allah waɗanda Allah yake kishinsu, yake ƙaunarsu, yake jira su faɗa ya tabbatar da abin da suka faɗa a cikin Najeriya, wallahi ba za su irgu ba. Na rantse da Allah, a ƙasar Najeriya muna da wanda idan ya ce Ubangiji ka rugurguza Amerika, na rantse da Allah ko minti ɗaya ba za a yi ba, wallahi sai Allah ya aiko da girgizar ƙasa ya rugurguje Amerika. Shin har kun manta gobara da Allah ya turo ta yi rugu-rugu da wani sashi na Amerika? Kun manta yadda Usama bin Laden ya dinga rugu-rugu da ku, ya addabe ku, kuka rasa yadda za ku yi da shi? Ina ganin cewar wai ƙarfin mutum ne ya aikata wannan abin? Ƙarfin Allah ne. Saboda haka ku kiyayi Najeriya, ku kiyaye mu, mu ba sa'annin rikicin ku bane. Na rantse da Allah, dare ɗaya wani in ya zauna yayi wa Allah kuka ya roƙe shi, "Allah ka yi min kaza," wala America kin gama yawo. Amma ba ku san haka bane. Ku fassara masa ya ji abin da muke faɗe. Ga kuma bayanin da shugaban ƙasa ya yi, shi ma Alhaji Ahmad Bola Tinubu, bara ku ji.
And we have no fear of whatever Trump is doing on the other side. And I've just signed off on a huge mechanization program that every region we have a mechanized center for agric mechanization and have trainees and all of that. That is our path to food sovereignty, food security. You remove hunger from poverty, you have defeated poverty. All I can promise you is where we started and where we're going. And your children's education, the path to Nigerian recovery, we are on it. Go home, be assured. Don't let anybody threaten you of any uncertainty. We are certain we are going to succeed. That's what we believe in. The honesty in Buhari, what we inherited from him, is total commitment to justice, transparency, and success. That's all. And you won't have anything less than that. You will have joy at the end of this journey. And we will jointly put dime, nickel, kobo, toro together. We will build a Buhari house.